Shekara ta abin nan ta shiga, a yi ta yin test ana maka murna da sabuwar shekara. Mutane su cika maka inbox ɗinka da wasiƙu dogaye, ina maka murna da sabuwar shekara. Inda za a dubi abin a hankalce ma, ya kamata a taya ni baƙin ciki ne ba murna ba, saboda dukkan wani yini, dukkan wata daƙiƙa guda ɗaya ta rayuwarka, in ta tafi, ta tafi kenan. Baka san me ka aikata ba, ka yi wasu laifuffuka baka tuba ba, ka yi taksiri cikin abin da Ubangiji ya ɗora maka na ɗa'a, baka yi su ba. Ayyukan ma da ka tabbata ka yi na ɗa'ar, baka da tabbas an karɓa ko ba a karɓa ba. Walazina yutuna ma ataw wa qulubuhum wajila annahum ila rabbihim raji'un. Kana sallah, kana azumi, kana zakka, amma kana fargaba, kana tsoro an karɓa ko ba a karɓa ba. To sai gashi wani ɓangare na rayuwarka yana ta bangarewa, yana ta tafiya. Kaga wannan ba murna za, kullun kana ƙara kusantar lahira ne. Wani bango bango na rayuwarka ya faɗi, kuma ba fa zai dawo ba, ya tafi bi hasanatihi wa sayyi'atihi. A kirawo ka kai tadabburi, kai muhasaba ga kanka. Ya ayyuhal ladina amanu taqullaha wal tanzur nafsun ma qaddamat lighad wattaqullaha inna Allaha khabirun bima ta'malun. Wannan shine abin da ya kamata a gaya maka, kai wa kanka muhasaba. To amma sai a ci, sai a yi ta maka happy new year. Ina wani happy? Ina happiness yake a nan? Anan a yi maka jaje wani ɓangare na rayuwarka. Al-Hasan al-Basri yana cewa: yabna Adam, innama anta ayyam, kullama dhahaba yawmun dhahaba ba'duka. Ya kai dan Adam, kai fa gaba ɗayanka kwanaki ne. Duk sanda wani kwana ɗaya ya tafi, to wani ɓangaren ka ne ya tafi, wani ɓangaren ka ne ya tafi. Al-Auza'i in ya ɗauko ruwan alwala ya sa a gaba, irin zai yi ƙiyamun laili, ya ɗauko ruwan alwala, in ya tuna mutuwa da tsayuwarsa gaban Allah, bai san sanda gaba ɗaya zai zautu ba, ba zai iya tashi daga inda yake ba, sai ya ji ana kiran sallah, sai dai kawai ya ji ana kiran sallah, saboda ya riga ya shiga wani hali na tararrabi da jimami, yaya zai je ya fuskanci ubangijinsa. To ana gaya maka kullum kana ƙara wato kusantar kabarinka ne. Wannan kwanakin da muke wucewa abin hawa ne da muka hau kullum, shi kuma wannan abin hawan sukuya yake, yana sukwana zuwa ga lahira, zuwa ga kabarinka. Baka san me ka kaddamar ba, sai dai kai ta kyakkyawan fata ka yi abin nan. Kuma za ana wai happy happy, ina wani happy? Da a ce ma za a riƙa tunatar da mutane abin da yake sunna su sani, a ce kakka manta Muharram ya kama, akwai azumin Tasu'a, akwai azumin Ashura, irin wannan tunatarwar da ta fi amfani. Ita ce abin da aka ce ka yi, ake tuna maka kada ka manta. Amma kawai a riƙa maka wani sai gaya maka dogon text, amma babu ma maganar azumin mu, shi kawai wai farin ciki yake taya ka. To duk wannan wani abu ne wanda ba shi da asali. In har za ka yi text din, to ka yi wa mutum text ka gaya masa cewa akwai azumin abin a Tasu'a da Ashura. To in kai haka, kai al'amru bil ma'ruf wanda za ka samu lada insha Allah a kansa.